Kuna cikin sabon shirin namu ne na Kallabi, wadda kamar yadda ka sani, shirin Kallabi shiri ne da muke kawo muku jajirtattun mata waɗanda suka jajirce, suka ga sun gina sana'arsu, kuma a cikin sana'ar tasu sun cimma matsaya. Masu kallon mu, kafin in gabatar muku da wadda na kawo muku yau, bari mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za ku ji ko wace ce. Ku dakace mu.
Ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali. Shirin Tozali a Yau shiri ne da ke tattare da abubuwa masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis na kowane mako. Shirin Gyara Kayanka shiri ne da ake tattaunawa game da matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa da fashin baki a arewacin Najeriya, tare da masana a ɓangarori daban-daban domin shawo kan matsalolin da suka shafi arewacin ƙasar nan. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma a kowane ranar Asabar. Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da ke faɗakarwa da ma nishaɗantar da yara domin jin daɗinsu da kuma bunƙasa iliminsu. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi. Shirin Biki Bidiri shiri ne da muke kawo masu kallon mu shagulgulan biki, kama daga bikin suna, bikin aure, bikin naɗin sarauta, bikin cika shekara da ma sauran shagulgulan biki. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Shirin Duniyan Soyayya shiri ne da muke kawo muku maudu'i da sharhi daban-daban akan zamantakewan aure da ma masoya ga baki ɗaya. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Talata daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da ake tattaunawa game da siyasa a ƙasar Najeriya da wasu matsaloli da suka shafi siyasa da yadda za a magance matsalolin. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Alhamis daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Kannywood a Yau shiri ne da ake tattaunawa da fitattun jarumai, daraktoci, furodusosi da ma mawaƙan Hausa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Girke-girken Tozali shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fannin girke-girke domin koya masu kallon mu girke-girke da ma kayan kwaɗayi na ƙasar nan da ma na ƙetare. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Kwalliyar Zamani shiri ne da muke kawo masu kallon mu bayanai game da yanayin kwalliya na zamani. Haka zalika mukan tattauna da masanan kwalliya game da yadda za mu ƙayata kwalliyar mu na yau da kullum. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Zauren Matasa shiri ne da ake tattaunawa da matasa game da abubuwa da ya shafi rayuwarsu na yau da kullum. Haka zalika mukan yi hira da matasa da suke cikin sana'o'i daban-daban. Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30 a kowane ranar Laraba. Shirin Kallabi shiri ne da ake tattaunawa da manyan mata da ke cikin sana'o'i daban-daban wadda suka samu nasarori a cikinta kuma suka zama abin koyi ga sauran mata. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Mudara shiri ne da ake wa mutane tambayoyi akan titi masu nishaɗantarwa da ma ilmantarwa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Kiwon Lafiyan 'Ya Mace shiri ne da ake gayyatar ƙwararrun likitoci domin tattaunawa da su akan matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da ma yara. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Fitattu Goma shiri ne da muke jero masu kallon mu abubuwa masu amfani da ƙarin ilimi daga na 10 har zuwa na 1. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Laraba daga misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Rayuwar Abuja shiri ne da muke kawo masu kallon mu ƙayatattun wurare da ke cikin nan babban birnin tarayya Abuja. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 na yamma. Shirin Rayuwar Mu a Yau shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fanni daban-daban domin tattaunawa akan abubuwa da ke faruwa a ƙasar mu na yau da kullum. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 da yamma.
A kowane ranar Laraba, a kuma maimaita shi a ranar Asabar. Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da ke kawo masu kallon abubuwa da ma labarai da ke faruwa a shafukan yanar gizo. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30. Shirin Ingausa shiri ne da muke kawo masu kallon mu fitattun waƙoƙin hip hop na Hausa domin nishaɗantar da su. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Labaran Tozali shiri ne da muke kawo masu kallon mu labarai da ɗumi-ɗumin su wanda ya faru a wannan ranar, kama daga labaran ƙasar Najeriya, ƙetare da ma na wasanni. Ana haska wannan shirin ne a kullum daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi ga misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na yamma. Shirin Ina Mafita shiri ne da za mu dinga haska muku labarai na gaskiya daga bakin mutane akan ƙalubalen da suke fuskanta na rayuwar yau da kullum. Za a dinga haska wannan shirin ne da ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10 na yamma a duk ranar Asabar. Fina-finan Hausa da na dogon zango, za mu dinga haska muku waɗannan fina-finan ne a ranar Litinin daga ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Alhamis ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Asabar daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 12 na safe. Haka zalika a ranar Lahadi kuma za a ƙara maimaita fina-finai daga ƙarfe 10 na yamma zuwa ƙarfe 12 na safe. Kuma shirin namu na Mushakata, inda muke nishaɗantar da masu kallon mu da waƙoƙi daban-daban masu nishaɗantarwa. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda na gaya muku, ina tafe muku ne da ɗaya daga cikin waɗannan mata wacce in kuka ganta zan iya cewa ta kasance a ko da yaushe ta tashi. Masu kallon mu, iya ni kaina ma zan iya shaida muku, sabila da a ko da yaushe wannan kunun ayantan sai ya biyo ofis ina a ko da yaushe. In ha ban sha shi ba ma bana jin daɗin, wato bana jin daɗin ma yin aiki. Ha ku ganni a jikin talabijin ɗin nan, wadda ba kowa bace sai dai illa Hajiya Hadiza Rabi'u, wacce aka fi saninta da Diznecta. Masu kallon mu, bari na sada ku tare da ita. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da kasancewa a cikin shirin namu. Kamar yadda na gaya masu kallon mu, ke kanki shaida ce, kin sani ba na iya, wato ko daga wani garin wayewa in ha ban sha wannan kunu ayan ba, ba na jin daɗi. A cikin shirin namu dai zan so ki gaya mun wani irin sirri ne a cikin wannan kunun ayan taki. Amma yanzu bari mu fara da tarihin ki tukunna, za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihin ki.
To, assalamu alaikum. Da farko sunana Hadiza Rabiu, wacce aka fi sani da Disnecta.
Masha Allah, sunan nan yana burge ni. Masha Allah, to me ya janyo ra'ayinki kika fara wannan sana'a?
Eh to, daga farko ni mutum ne wanda nake da sha'awan kasuwanci, sha'awan samun abubuwa na kaina wanda ba sai kin zauna kin jira ki ce wai Yes, an baki ba.
an baka ba.
Tun dai farko ina da sha'awan kasuwanci. Wacce wanda mahaifiyata ma tana kasuwanci, muna haɗa hannu muyi kasuwanci. From there ni ma na yi picking nawa wanda na yi
Kika fara kawai.
na Fara kasuwanci na yanzu.
Masha Allahu. To a lokacin da za ki fara, akwai wasu irin ƙalubale da kika fuskanta?
Gaskiya akwai.
Masha Allah, za mu so mu ji irin waɗannan ƙalubalen.
Eh to, na farko a irin society da muke ciki, kana da aure, kana under namiji haka.
Haka ne.
Suna tunanin cewa though namiji yana maka komai, but at least kai ma kana so ka zama independent, kana so ka zama
Haka ne. Kana da ka tsaya da ƙafanka.
Abubuwan yauwa, kana ka tsaya da ƙafafuwanka, wanda yau ba komai dai zaka ce mutum zai maka ba.
Sosai ma.
Akwai abin da kafin ka jira ya maka, kai ma za ka so ka yi tunda kana da baya.
kai ma za ka so ka Haka ne.
Sannan kuma akwai na irin family haka. Wasu za su ce ai ta yi aure tana shan wahala shi yasa take kasuwanci.
Take sana'a.
Eh, ko kuma irin daga abokanai ko kuma irin
Me yasa za ka bar matar ka wance tana sana'an kaza?
Kasuwanci, tana sana'a dai haka.
Haka ne.
To akwai ƙalubale gaskiya.
Masha Allah. To a yanzu da kike cikin sana'a kuma kina fuskantar wani ƙalubale daga customers ɗinki ko kuma haka dai irin na yanayi? Saboda kin san yawanci shi kayan lemu wata ran a ce ba za a yi irin kunun aya, ba za a yi shi a damina ba, baya tafiya ko a sanyi ko a wani abu. Wani irin ƙalubale kike fuskanta?
Eh to, akwai na mutane, that is customers ɗinka, sannan kuma akwai wanda yanzu alal misali kafin in fara haka sai na san ina da kankara standby. Kamar muna maganan wuta kenan a nan. Dan shi abu ne mai saurin lalacewa.
Saurin lalacewa, haka ne.
Eh, in dai akwai sanyi to ba matsala. Amma in dai ba sanyi kam gaskiya akwai matsala. Sannan na customers da nake magana akwai bashi. Akwai bashi.
Wato major abun da ke damun wato sana'ar mu 'yan arewacin Najeriya kenan.
Gaskiya akwai bashi. To yadda yanzu misali ka saba da customer, ya san yadda kuke kasuwanci, dole yanzu misali yadda abubuwa suka ƙara tsadan nan.
Haka ne.
Dole sai za ka expecting customer ya baka kuɗin ka tukuna sai ka tura mishi kaya. To shi kuma ganin yadda kuka saba da shi zai so ya ka tura mishi kaya sai kafin nan ya tura maka kaya.
Sosai ma. Haka ne. Sosai ma.
Wani lokaci in ka yi magana kan kuɗin sai ya zama matsala.
Matsala, haka ne kam.
To kin ga akwai ƙalubale.
Irin waɗannan. To da Allah masu bashi ya kamata a riƙa ɗagewa wato 'yan kasuwan nan kafa, sabila da yawancin abubuwa sun yi tsada, sai ka je ka nema, kai ka je ka sayan abu da ɗan kuɗin ka, sai ka ji an ce maka ai ya koma farashi kaza. Don haka bashi sosai yana ƙara wato rage wa mutum yanayin kasuwancin shi, yana mai da kasuwanci baya sosai sosai.
Haka ne. Gaskiya yana mai da shi baya sosai.
Masha Allah. To ya aka yi kika samu wannan suna da kika saka wa wannan kamfanin ki, wato Disnectra?
Okay. Diz daga Hadiza ne.
A'a, masha Allah.
Daga Hadiza ne. Daga Hadiza sai na cire Diz a ciki.
Sai kika cire Diz. Masha Allah. Gaskiya sunan ya yi ma'ana sosai sosai, kuma duk wanda ya ji sunan sai ya so ya ce meye ma'anan shi. To kamar yadda muka sani a wato yawanci sana'an sai da kayan abinci yana tafiya ne da kayan lemu. Shin ke ma hakan ne da kina haɗawa da kayan lemun ne da abinci, ko kuma akwai shi ya kayan lemu ɗaya kaɗai kika yi sticking a kai?
Gaskiya iyaka kayan lemu na tsaya a kai.
Masha Allah. Ko za ki gaya mana dalili?
Eh to, kayan lemon abu ne da dole za ka sa hankalinka a kai.
Haka ne.
Saboda ka samu takamaiman abin da kake so.
Haka ne.
Don kana kayan lemu ba zai zama na kaman yanzu, okay, al misali yanzu akwai mutane da yawa da suke irin wannan kasuwanci. To wani zai yi zai a ai ina sayar ma mutane ne, ba ni zan sha ba.
Mutane,
So at any time zan yi producing kaya, zan saka a raina cewa ni zan sha. So kin ga kuwa ai duk abin da kika san ke ma za ki sha, ba za ki so ki ha'inci ba.
Ba za ka so ka yi shi.
So ina bana son ha'inci a ciki.
Haka ne sosai.
Ina so in yi shi tsakani da Allah a natse, in ba shi maximum time ɗin shi.
Yauwa. Wannan ɗinki sosai.
Eh.
Gaskiya kuma kin san yawanci wasu suna akwai haɗama. Ka haɗa abu da yawa a zo kuma ka samu customers da yawa sai ya zama ne maka matsala. Sabila da yawanci mutane in har an fara, musamman ma irin shi kunun aya, yawanci in har ka fara ƙara abu ko ka fara rage abu a cikin shi, mutane suna saurin ganewa. To me ya bambanta naki sana'an kuma da masu sana'a irin naki?
Eh to, akwai bambanci gaskiya.
Za mu so mu ji wannan bambanci.
Akwai bambanci gaskiya sosai. Gaskiya like wannan kasuwancin da nake yi, a duk lokacin da zan yi, akwai ina yin shi da zuciya ɗaya. Sannan kuma duk lokacin da zan yi ina yin shi cikin farin ciki. Sanin cewa eh abin da zan yi ne jama'a za su sha.
Masha Allah. Sosai ma, haka ne kam.
To kin ga kuma duk abin da za ka yi irin haka da jama'a dole za ka ba shi 100% attention ɗinka, dole za ka natsar da kanka a gu ɗaya ka tabbatar cewa ka yi wannan abun ya yi kyau.
Yayi kyau.
Masha Allahu. To a yanzu kina tunanin nan gaba za ki iya haɗa sana'an naki da wani sana'a ko kuma shi iya shi kaɗai za ki riƙe?
To insha Allah.
Insha Allah mene wane ɗaya a ciki?
Za mu haɗa.
Duka kenan zaki haɗa, ba wannan zaki haɗa, in kika tashi zaki haɗa shi da wani, sai dai ki ƙara bunƙasa shi kawai.
Insha Allah.
Masha Allah. A yanzu kina wani sana'a ne daban ko kuma iya shi kaɗai ne, ko kina aiki?
Ina aiki.
Masha Allah. To ya kike haɗa wato yanayin lokacin sana'anki da aikinki da kuma lokacin iyalanki?
Gaskiya haɗa lokacin yana da ɗan wahala.
Sosai ma.
Amma dai dole dai kowanne zaka cire mashi nashi Lokacin.
nashi lokaci.
So in ka san cewa wannan lokacin kaza ne, sai ka san cewa yes, sai za ka yi focusing akan abu guda ɗaya. In ka san cewa okay, in kamar zan tafi aiki, na san cewa yes, zan tafi aiki. In kuma zan yi kasuwanci na, kamar yanzu alal misali zan yi gobe. So na san na riga da na yi preparing mind ina akan cewa gobe zan yi kaya. So goben nan kafin tafi aiki zan make sure cewa yes, na yi komai, na gama, kuma na yi make sure cewa ban yi time ina bai yi ban yi ban yi lattin Aiki ba.
kin gama. baki yi lattin zuwa aiki ba. Kai, masha Allah, gaskiya kina ƙoƙari, sabila da yawanci kin san wasu suna cewa in har su suna aiki ba za su iya haɗa aiki da sana'a ba, sabila da yanayin lokaci da kuma yanayin lokacin sana'a ba su iya haɗuwa. Masu kallon mu, sai dai mu ce mata gaskiya tana ƙoƙari a wannan yanayin. To bari mu ɗan je hutu rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba a shirin namu. To masu kallon mu, za mu je hutun ɗan rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba a shirin namu, ku dakace mu.
Ƙayataccen shirin namu na Tozali a yau shiri ne da ake haskawa daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis. Shi wannan shirin shiri ne da yake ɗauke da abubuwa daban-daban masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Shiri ne wadda a ciki za ku iya samun fannin namu na kwalliyar zamani, shirin namu na fitattu goma, shirin namu na Muleka mujallar Tozali, muna da kuma wato shirin girke-girke inda muke kawo muku girke-girke daga wajen ƙwararru masu girki. Ku kasance da akwatin talabijin ɗinku daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis domin kallon wannan ƙayataccen shirin namu wadda yake cike da abubuwa da suka shafi rayuwarmu na yau da kullum. Zauren matasa a da an san matasa musamman ma na ƙasar Najeriya da zaman banza ba tare da neman sana'an hannu ba. Yawancin matasa a ƙasar Najeriya a da suna zaman jiran aikin gwamnati ne, amma kuma a yanzu matasa da dama a ƙasar Najeriya kuma daga arewacin ƙasar sun tashi tsayin daka kuma sun yi imanin cewa kasuwanci shi ya fi komai yin amfani ga rayuwarsu. Baya ga neman ilimi wajen kai ga samun biyan buƙatar kawar da talauci. Sana'a na baiwa matasa damar more daɗin rayuwa da na danginsu. Sana'a na baiwa matasa gagarumin 'yancin sake fasalin al'ummarsu. Shi yasa gidan talabijin ɗin Tozali ya kawo muku wannan shirin na zauren matasa wadda ake tattaunawa da matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban. Kuma wannan shirin na ƙarfafawa sauran matasa don ganin su ma sun fara sana'an kansu ba tare da sun jira aikin gwamnati ba. Wannan shirin zauren matasa yana cike da abubuwa daban-daban masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana kuma haska wannan shirin ne a kowane sati a gidan talabijin ɗin Tozali. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Tozali TV.
Tozali TV.
Tozali TV.
Tozali TV.
Tozali TV.
Tozali TV.
Tozali TV. Tozali TV.
Tozali TV. Tozali TV. Tozali TV. Tozali TV. Tozali TV. Tozali TV.
Tozali TV.
Tozali TV.
Tozali TV.
Sunana Adam A. Zango. Ku ci gaba da kallon Tozali TV.
Sunana Umar M. Sharif. Ku ci gaba da kallon Tozali TV.
Tozali TV.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke kunna talabijin ɗin naku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda muke tare da Hajiya Hadiza Rabi'u, wacce ta kasance tana sana'an sai da lemu, kama daga zoɓo, kunun aya, jinja da su lemun zaƙi, duka dai abubuwan kayan shaye-shaye. Ko da yake kar masu kallon mu su mana wani fassaran daban, bari mu ce kayan lemu. To Hajiya Hadiza, a ganin ki lemu, abubuwan lemu da ya kamata ake cewa musamman irin kunun aya suna da amfani a jikin ɗan adam, wani abubuwa ya kamata a saka a ciki da suke ƙara wato mishi daɗi kuma da amfani?
Eh to, abubuwan da ya kamata a saka ma kunun aya, na farko dai akwai dabino.
Masha Allah.
Sannan kuma akwai kwakwa. Sai kuma jinja da za a saka. To waɗannan abubuwa in dai aka saka su, suna da amfani a jikin ɗan adam sosai.
Duk suna da amfani. Masha Allah, to Allah ya sa mu dace. To ga masu kuma wato sana'an irin naki, waɗanda suka kasance suna yawancin ƙara abubuwa a cikin kayan lemon, wadda su a tunaninsu kawai don yayi auki ne, amma kuma yana da illa ga lafiyar ɗan adam, wani irin shawara zaki ba su?
To na farko ina jan hankalinsu da su ji tsoron Allah.
Haka ne.
Su daina sa abubuwan da suka san cewa yana da illa ga ɗan adam.
Sosai ma kam.
Sannan na biyu kuma, wannan abun ruwa ɗin, that is lemun da muke magana a kai, yana da, in dai za ka yi shi a yanda ya kamata, yana da lafiya, yana da kyau ga Ga lafiyan ɗan adam.
Lafiya. Haka ne.
Sosai Sosai.
sosai ma.
In har za a dinga yin algus a ciki, za ka dinga ha'inci a ciki, na farko kasuwancinka ba zai tafi ba.
Sosai ma kam.
Sannan kuma ga illa da ka yi ma
shi ɗan mutumin da ya saya, kin ga ai gaba ba zai dawo ba.
Haka ne. To kuma kin ga in har kika gyara abunki, yau ko ba komai mai shi ya sha ya ji daɗi, dole ko ba referral ba komai, dole mai shi zai ce, "A ai na sha abun wance na ji daɗi, zan neme ta in ƙara sha."
Haka ne. Haka ne kam. Haka ne sosai ma. To bari mu kuma mu je mu ga wato batun tsafta a sana'a. Yawanci kisan aikace-aikacen yawanci sana'o'in mata a cikin gida ake yi. Bari ga irin wannan wato kayan ruwan. Wasu zaki ga suna tunani in suka zo su waje suna ganin yanayin wajen ma sai ki ga sun ƙara gaba, sabila da wato yanayin environment ɗin ma bai musu ba ta yadda har zai kai su sayi abin hannunka. Wane irin shawari zaki ba wa mata wajen ganin duk yawanci ko baka sana'a ma ka dage da tsafta, sabila da yadda mutum zai ji daɗin cin abin hannunka?
To, na farko dai tsafta a musulunce abu ne mai kyau.
Haka ne sosai ma.
Sannan banda kuma a musulunce, tsafta gare ka kai ɗan adam Yana da amfani saboda yana ƙara lafiyan jiki.
yana da amfani. Haka ne.
Gaskiya tsafta abu ne mai kyau wanda ko da ba a ce ka yi ba, za ka so ka yi saboda me? Na farko don kwanciyar hankalinka, na biyu kuma don lafiyanka.
Haka ne.
So ina jan hankalin 'yan uwana wanda muke sana'a ta ɗaya da su akan cewa tsafta yana da kyau. Yau ko ba komai, ko da abun ba shi da daɗi, amma mai shi ya zo siya ya ga yanayin muhallinka da tsafta, zai ce ai zan sha zuci hankali na a To kin ga kuma Da wannan fannin tsafta yana da kyau.
tsaftanka, A kwance. Haka ne sosai ma. Haka ne sosai ma kan gaskiya. Kin san zan iya baki labari, akwai wani kunun zaƙi da na taɓa saya. Kunun zaƙi na gaya miki ina jin daɗin shi, amma rana ɗaya da na ga datti a jikin goran, Sai na ji ya fita a raina. Ban sake neman, ya jima dai shekara da shekaru, amma ban sake nema ba. Ko ina jima yanzu haka magana da nake misa ina jin zuciya na ya fara tashi ba, ban sake jin marmarin shan shi ba.
Ba za ki ji marmarin shan shi ba ko?
Do na san wasu maybe ana dan samun akasi, kin san ana dan samun akasi, ba ko da yaushe ba ne hala mutum bai, akwai lokaci yanayin da in ka ba mutum ya wanke maka goronka ko wani abu, za a je a maka shi sharp sharp kawai, kai kuma baka lura ba, kawai ka samu ka dura ka ba mutane ne damuwanka.
Haka ne.
So ta irin wannan ne ake yawan samun irin wannan matsala. To kuma bari mu je ga wato abin da ya fi burge ki. Me ya fi burge ki a sana'ar taki?
Kuɗi. Gaskiya, in ji alert ɗin nan.
Masha Allah, gaskiya.
Don ba abin da ka fi jin daɗin shi kamar yanzu ki yi kasuwanci.
Haka ne.
Outcome ɗin zaki so.
Haka ne sosai ma.
Zaki so Eh, ai na siyar. So ina jiran abin da zai biyo baya.
Sosai ma, haka ne kan ko ba tun kafin ki wannan irin mutum yana cewa ina son zoɓo, ki mun guda 100, sai ce turo mun account number ki.
Gaskiya ina jin daɗi. Ai za ka ɗan ji daɗi.
Ai da gudu ma zaki miƙe ki zari hijabi sai kasuwa ai.
Sosai. Sosai ma.
Kwata kwata abinda zaki ina a duka abubuwan ma da kike tunanin zai bata miki lokaci wajen yi mishi guda 100 nan ba za ki so.
Ba za ka gan shi ba.
Haka ne sosai ma. To masu kallon mu, kun ga wato abin da masu sana'a suka fi so kenan.
Haka ne.
Aka fara ma nuna musu alamun zaka biya su haƙƙinsu tun kafin ma su kawo maka.
Da na ce kuɗi a taƙaice yana bayani akan akwai wasu da za su so ki musu kasuwanci, za su so ki musu komai, kuma kin ga abu ne da ya shafi hakkinka.
Haka ne sosai ma.
Zufanka ne. To kin ga ai kin riga da kin sa effort.
Haka ne.
Kin yi, kina expecting cewa ai Za a biya.
za a biya.
To wasu zaki ga kin yi aikin nan ba outcome ba zai fito mai kyau ba, ba za a biya ki ba.
Haka ne. Sosai ma, haka ne kam.
To kin ga akwai moment da zaki aiki, ke kanki kin san in kika san kin yi aiki mai kyau, in kika yi aiki kina jira, eh, na riga da na yi budgeting, yau haka zai zama, gashi nan.
Na gama.
To kin ga ai idan kuɗin ya shigo sai kiga kin samu wani energy daban.
Haka ne. Relief, haka ne.
Haka kin samu wani energy daban wanda ko ba komai ma zaki ce, ah, bari in ɗan yi kuma ai.
Sosai ma.
Yawwa.
Ko zan iya ƙara samun abu kamar haka. Masha Allahu. To nan da wasu shekaru ya kike ganin sana'an naki zai kasance? Ko wane matsayi kike ganin zaki kai wannan sana'a taki?
Insha Allah ina so nan da waɗansu 'yan lokuta a ce business ɗin ya bunƙasa.
Masha Allah.
Har ya kai ma muna producing namu robobin. Muna so mu zama na muna yin worldwide, nationwide delivery.
Masha Allah.
Ya zama na cewa ko ina this nectar, this nectar, this nectar.
Masha Allah. To daga ƙarshe wani shawara zaki ba wa mata, wato musamman waɗanda suka sakankance a gida suka zauna ba tare da tunanin sun nemi wani sana'a da za su ɗan fara ba?
To, na farko dai shawarar da zan ba su shine zama ba nasu ba ne. Dole dai a matsayinka na ɗan adam wanda jini dai yana ratsa jikinka, dole za ka tashi ka nema naka.
Haka ne. Sosai ma.
Ko da ba sana'a kake yi ba, aiki kake yi, dole dai za ka nema naka.
Haka ne.
Saboda yau rayuwan ya zama na da dole dai sai ka tashi ka nema naka. In baka tashi ka nema naka ba, ina za ka samu?
Haka ne sosai.
Wa zai baka?
Musamman ma ga ita mace.
Ga ita mace, mace kuma ita kallabi ce.
Sosai ma kam.
Kallabi ce. Dole yau ko ba komai za ki tashi ki nema.
Haka ne.
In har ke mai baya ce, dole za ki nema, ko ba don komai ba don bayan ki ɗin.
Sosai ma kam.
Kuma ga iyaye, ga kuma ke ma buƙatuwan kanki.
Da sauransu.
Dole za ki nema saboda ki biyan buƙata.
Ya fi komai.
A taƙaice.
Haka ne, masha Allah. To mun gode da kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin. To masu kallon mu, kun dai ji yadda tattaunawar namu ya kasance tare da Hajiya Hadiza Rabi'u, wacce ita ce wato CEO na Disnecta, ta kasance tana sai da lemuka a nan garin Abuja. A duka duka dai a nan muka kawo muku ƙarshen shirin namu na Kallabi na wannan makon. A madadin waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da kuma baƙuwar tamu ta yau, ni mai gabatarwa Ummu Kulsum nake cewa ku huta lafiya.